محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci, kuma a cikin wannan shiri da muke kawo muku, wato imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. To kamar yadda aka sani a har kullum, yau ma dai muna tare da babban bakon namu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Muhammad Darul Hikima. Gafata malam, barkanku da zuwa.
Barka.
To insha Allah masu kallon mu, kafin mu je ga shi shirin kai tsaye, sai a shakata da wannan.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri. Kuma idan ba a manta ba, satin da ya wuce, ma'ana satin da muka kawo shiri dangane da wannan imamanci a cikin Alkur'ani, in ba a manta ba mun koma ga shi hadithu thakalai, ma'ana komawa na biyu kenan, wanda kuma in ba a manta ba malam ya ɗauko mana bayani dangane da bigiri da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko mu ce wurare da manzo yayi bayani dangane da shi wannan hadisi. To malam ya kwararo mana bayani a wancan ranar, sai ya zamto kuma lokaci ya yi halinsa. To insha Allahu a yau za mu koma ga malam domin ya ƙarisa mana dangane da wurare da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayani game da shi wannan hadisi. Sannan kuma daga baya in mun kammala wannan, insha Allahu za mu je kai tsaye ga shi cikin hadisin domin mu ji cewa menene wannan hadisi ya kunsa. Insha Allah wannan shine abin da malam zai yi mana bayani a wannan lokaci. Gafarta malam, gare ku.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما مولانا بقية الله في أرضه، روحي وأرواح العالمين له الفداء.
إلهي.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يوم masu albarka masu kallo, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda dan waye bayani, hakika wancan sati mun kasance muna bayanin wannan hadisi,
Na'am.
wuraraki da yake ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma al'umma wannan wasilci.
Alaihi wa sallam. Sosai kam.
Saboda kanancin lokaci, Allah yau bahsin da za mu yi a cikin hadisi Sakalain, ban sana manin ko lokaci ya samu hamuna ba.
Na'am. Wato bahasin zai zama mai tsayi kenan.
Sosai, kamar yadda za mu zo mu yi bayani.
Jayyid.
Yana cikin inda ma'aiki bagire da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wannan zance cikin wani hali da yake bayan ya yi wasilci da littafin Allah da alayensa salamullahi alaihim, sai ya cira hannun Imamu Ali sama.
Wa alaihi wa sallam. Na'am. Gidansa, na'am.
A nan Ghadir Khumm kenan.
Eh, kamar yadda zai zo.
Na'am.
Wannan Jami'ul Ahadith Lissuyuti.
Na Suyuti, na'am.
Eh, juzi'i na 16.
Jayyid.
Darul Fikir. A shafi na ji 255.
Na'am.
Saboda za mu zo mu yi bayanin wannan hadisi.
Jayyid.
Yake cewa na Ali radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi hadara shajarata bi khummin.
Alaihi wa
Hal ya kai inne yake cewa wa qad taraktu fikum ma in akhadhtum bihi lan tadillu, kitab Allah sababuhu biyadihi wa sababuhu biyadikum wa ahlu baiti.
Allah.
Wannan a cikin me Jami'ul Ahadith kenan.
Jami'ul Ahadith. Na'am.
Inna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, shin kun shaida cewa Allah shine Ubangijinku?
Alaihi wa sallam.
Hal ya kai inna sallallahu alaihi wasallam ke cewa hakikan na bar muku abin da izan kuka yi riko da su, kuka yi riko da shi, ba za ku bace ba: littafin Allah wa ahlu baiti, da alayen gidana.
Wa sallam. Abubuwa guda biyu. Eh. Na'am. Jayyid.
Idan muka koma cikin Ansabul Ashraf, Kitabul Jumal min Ansabul Ashraf na Albalazari,
Na'am. Na'am.
a juzi'i na biyu, wannan bugu na Darul Fikir,
Jayyid.
shafi na 357,
Na'am.
yake cewa an Zaid bin Arqam كأني قد دعيت فأجبت: إن الله مولاي وأنا مولى كل مؤمن، وأنا تارك فيكم ما إن تمسكتم به لم تضلوا، كتاب الله وعترة أهل بيتي، وإنهما لن يفترقا حتى يردا علي الحوض.
Allah. أهل بيت. Na'am. علي الحوض. Na'am.
ثم أخذ بيد علي فقال: من كنت وليه أو من كنت وليه فهذا وليه، اللهم والي من والاه وعادي من عادى.
Na'am. Ahsant.
Nan bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wasilci, ya ce me ni mai bari ne a cikinku, sakankaninku, abin da izan kuka yi riko da shi ba za ku bata ba, littafin Allah da iyalan gidana.
Ana lokaci ya kusa. Na'am. Bata ba. Na'am.
Ya ce wayannan kuwa ababai guda biyu ba za su rabu ba har su iske ni mai a tafkin nan na Alkausara.
A tafki. Na'am.
Bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi wannan zance, shi ya cire hannun Imamu Ali sama, ya ce dukkan wannan na kasance majibincin lamarinsa, to ga Ali shine majibincin lamarinsa.
Salamullahi alaihi. Lamarinsa ne. Allah.
Sai nan ma'aiki ya yi addu'a, ya ce Allah ka jibinci wa duk wanne ya jibinci Ali,
Allah. Lamar. Allah.
kuma duk wanne yake Ali Allah ka kisa,
Wato duk wanda ya sallama ma Ali to Allah kasance tare da shi.
Allah ka kasance tare da shi, kuma duk wanne yake Ali.
Subhanallah.
To nan ne wani sirri za ka samu wannan addu'a da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi ma masoyan Imamu Ali.
Alaihi wa sallam. Salamullahi.
Ko ya zamani ya juya bayan da za a yi da su, saboda wannan addu'a ne na ma'aiki sosai sosai.
Ya juya. Allah. Shi yasa za a gansu da hikima da abin nan ko ina su shiga wannan hasken na biye da su.
Haka ne, babu shakka. Wannan ina ji za mu zo mu yi zance ƙwarai kan wannan hadisi.
Na'am.
Mai sa bayan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi wasilci da Kur'ani da alayensa, sai cire hannu Imamu Ali sama
Alaihi wa sallam. Na'am. Salamullahi. Akwai wata hikima a al'amari.
sosai, kamar yadda za mu zo mu yi zance.
Na'am.
Wannan wani ishara ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake yi. Saboda ma Malam Shafi'u, idan muka ce kowane zance da ma'aiki ya yi da bagire-bagiren da ma'aiki ya yi za mu ta kawo masdarai, kamar da zan zo yi bayani hakikatan wannan basin zai ɗauke mu shekara 3, kamar yadda zan yi zance bayan haka insha Allah.
Na'am. Za a ɗau dogon lokaci. Gaskiya ne. Na'am.
Inna ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi wannan zance, cikin bagiran da ya yi zance shine lokacin da yake mai baya da lahiya.
Alaihi wa sallam. Allah.
Yani lokacin da gashi zai sallami duniya ya yi wannan wasilci.
Gaskiya.
Idan muka koma cikin Sawa'iqul Muhriqa fi radd ala ahli bid'i wa zandaqa.
Na'am. Na'am.
Wannan bugu Maktabat Fayyad. Na'am, a shafi na naji 200.
Na'am.
Na'am, 374. وفي رواية أنه قال في مرض موته: أيها الناس، يوشك أن أقبض قبضا سريعا.
Allah. Allah. Yani lokaci ya kusa.
إيه، فينطلق بي وقد قدمت إليكم القول.
Allah. Na'am. Ko za ku ɗan ɗaga dai ya zama an ga rubutun haka?
إيه تو نعم.
Na'am. Na'am.
وقد قدمت إليكم القول معذرة إليكم، ألا إني مخلف فيكم كتاب ربي عز وجل وعترتي أهل بيتي.
Na'am.
ثم أخذ بيد علي فرفعها فقال: هذا علي مع القرآن، مع القرآن عفوا، والقرآن مع علي، لا يفترقان حتى يردا علي الحوض، فأسألهما ما خلفت فيهما.
Jayyid. Ma Ali. Na'am. Allah.
Allahu akbar! Wannan hadisi yana da nauyi, amma yanzu ba bagiran bayanin me wannan hadisi ta kunsa ko ya kunsa zan yi ba.
Yana da sosai kam. Gaskiya.
Abinda muke son mu fahimta shine me shi Ibn Hajar yake cewa an rawaito cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan zance lokacin da yake cikin me ciwo na mutuwa.
Sallallahu alaihi wa sallam. Allah.
Kuma wannan yadda ya fada, wannan yana nuni cewa akwai wayansu wurin ma'aiki wannan zance, don in shi da Ali ne kawai nama nan ya cire hannun Ali sama.
Na'am. Sosai kam, sosai. Gaskiya ne, sosai kam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni mai bari ne a cikinku mai ababa guda biyu, zan bar cikinku littafin Allah da alayena.
Na'am.
Bayan wannan zance, wannan yana nuna cewa akwai wayansu wurin ya yi wannan.
Akwai wasu sosai kam.
Sai ya cire hannun Imamu Ali sama, sai ce wannan Ali,
A nuna musu dai su ga abin.
ahsan, wannan Ali ma'al Qur'ani wal Qur'ani ma Ali.
Allah. Allah.
Nan da annabi ke cewa inni tarikun fikum thaqalaini, inna misdaqin wani thiqlin shine Ali ibn Abi Talib.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. An bayyana misdaƙi a nan.
An bayyana misdaqi ga ɗaya cikin su wanne ki su da Qur'ani ba su rabuwa har ran kiyama, ga ɗaya daga cikin su.
Gaskiya ne. Allah. Ba su rabuwa.
A nan kake mamaki wuya aka yi dukkan wannan zancen da aka yi wannan duka wa annabi bai gwada wane ne khalifa bayansa ba.
Gaskiya.
Kawai ya ce a so ahlul bait ne salawatullah salamu alaihi. Ya ce na bar muku abu biyu. Wanne mutum ya tafi ya ce zan bar maka abu bayana, yani me kake fahimta?
Gaskiya ne. Kuma kamar yadda ku yi bayani cewa wannan ya zamto kusan a lahaza ta ƙarshe na rayuwarsa, sannan ya bar shi a matsayin wasiya.
Shi ne mana kamar yadda ya faɗi wasiya, wasiya.
Gaskiya ne.
Ya ce Ali na tare da Kur'ani, Kur'ani na tare da Ali.
Gaskiya.
Wannan duka an ji ya aka yaki Ali, ba ji ba, an ji kan ganganci aka yaki Ali, ba wani batun ijtihadi.
Gaskiya. Sosai kam. Gaskiya ne.
Sai sa dukkan wanne ya take maganan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wa sallam. Wannan addu'a da kuka ambata ɗazu.
Ahsan, yani duk wanne yake Ali hal ya yaki Ali, kasan ya bata ma ma'aiki rai.
Lallai kam. Subhanallah. Gaskiya ne.
Bayan haka a cikin masdari da ya wannan zance cewa ma'aiki ya wannan wasilci lokacin da yake cikin ciwonsa na bankwana shine Jawahir al-Aqdain fi Fadl Sharafaini na Samhudi.
Na'am. Na'am.
Wannan bugu Darul Kutub al-Ilmiya, a shafi na 240.
Na'am.
Ya ce wa akhrajahu Muhammad bin Ja'far ar-Razzaz عنها بلفظ: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في مرضه الذي قبض فيه يقول: وقد امتلأت الحجرة من أصحابه.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah. An taru.
أنت ركاء دناء كوانانا دقى صحابي: أيها الناس، يوشك أن أقبض قبضا سريعا فينطلق بي، وقد قدمت إليكم القول معذرة إليكم، ألا إني مخلف فيكم كتاب ربي عز وجل وعترتي أهل بيتي. ثم أخذ بيد علي فرفعها فقال: هذا علي مع القرآن والقرآن مع علي، لا يفترقان حتى يردا علي الحوض.
Ma Ali. Alayhi alhaw.
أنا ما إكيتي فأسألهما ما خلفت فيهما.
Subhanallah.
Allahu akbar.
Lallai kamar yadda kuka ga wannan magana mai nauyi ne sosai, saboda an samu matsala bayan manzo sosai.
Sosai sosai.
An yaƙi Ali, an zamto ana zagin shi akan mumbari tsawon shekaru.
Shiga shekaru. Wannan shi ke nuna cewa ma'aiki da Ali suna saye a wannan tafkin nan na Alkawasara.
Gaskiya ne.
Nan kake fahimta da ake cewa Ali qasimun nar wal janna.
Sosai kam.
Yani duk wanne ya zo Ali ya ce manzon Allah, kaga wannan ga abin da ya min bayan ka.
Shikenan magana ta ƙare.
Magana ta kare. Magana ta kare. Nan kake fahimtan.
Gaskiya ne.
Kamar yadda za mu zo mu yi bayani. Wallahi wannan hadisi, subhanallah, yani yanda malumman musulmai suka karanta wannan hadisi suka wuce mururar kiram.
Gaskiya. Wato ɓangaren abin da ya shafi wilaya ba su ɗauke shi da mahimmanci ba.
Sam. Duba irin wasilcin da ma'aiki ya duba, in ne yake magana nan yayi magana nan yayi magana, rana dai yana irin zance wannan zance kamar so 10 ya maimaita dukkan, kamar duk inda ya ga mutane sun taru sai ya yi wannan zance.
Sosai. Ya yi ya maimaita ya maimaita. Saboda yanke dai hujja kar wani ya ce bai sani ba.
Ka wani ya ce bai sani ba.
Allah.
Haka idan muka koma cikin Al-Bahr al-Muhit fi tafsir,
Jayyid.
Al-Bahr al-Muhit fi tafsir na Andalusi Al-Ghartani Muhammad bin Yusuf.
Na'am.
Wannan bugu na Darul Fikir, a cikin muƙaddimar littafin da yake yi a shafi na 34 yake cewa qad wa ruwiya anhu sallallahu alaihi wa alihi annahu qala fi akhirin khutbatin khatabaha wa huwa marid.
Alaihi wa sallam. Salamullahi.
Yani bai da lahiya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma ya fito me ya yi ma mutane ya bayyana musu inni tarikun fikum athqalain, littafin Allah mai da alayena, abin da na bar muku kenan.
Allah. Domin ya bayyana wa mutane.
Saboda kalancin lokaci, idan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da wannan muhimmanci akan Ahlul Bait, yi wannan wasilci
Wa alaihi wasallam. Gaskiya ne. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba.
ba so har ƙarshen zancen da zai yi lokacin da yake cikin mai
Allah.
ciwon nan na bankwana, yana mai kashedi kan Kur'ani da alayensa.
Na ban kwana.
Wa zai ce bai san wannan ba?
Gaskiya
To me aka yi musu bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam?
ne. Wato me ya biyo baya?
Me biyo baya? Malam, sai ka samu wani ya zo ya ce maka wallahi ai ba wani matsala tsakaninsu da sahabbai. Malam, wallahi akwai matsala.
Akwai matsala sosai.
Ku gaya da al'umma gaskiya.
Sosai kam.
Ku gaya da al'umma gaskiya. Wayan nan da Annabi ya musu wasilci su kiyaye Kur'ani da alayensa ba su ji maganan ma'aiki ba.
Gaskiya ne.
Ba su ji maganan ma'aiki ba. Saboda kanancin lokaci.
Na'am.
Wake wannan zance? Salihul Uthaymin.
Jayyid.
Sharh al-Aqidah al-Wasitiyya li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. شرحه سماحة الشيخ محمد صالح العثيمين. مجلدي نبيو، دار ابن الجوزي.
Jayyid.
A shafi na 276.
Na'am.
Bayan ya yi zance tun daga shafi na 275, a nashi riyawan cewa su ahli sunna sun kiyaye mai wasilcin Annabi a cikin alayensa, ya ce wa yahfazuna fihi, wannan magana Ibn Taymiyyah kenan, wasiyata rasulillah haythu qala yawma Ghadir Khum udhakkirukum Allah fi ahli baiti.
Jayyid. Na'am. Wasicin da manzo ya yi. Na'am. Sallallahu alaihi.
Wasu kiyaye wannan wasilci.
Ajib.
Ala kulli hal, Uthaymin ya zo nan yake cewa wa fi qawli al-Abbas
Na'am.
inna ba'd Quraish yajfu bani Hashim. Wato annabi na da rai,
Yana ma raye. Na'am.
mutane wannan ba Yahudawa suke yi ba, Quraish Yani kuma ba aikin Ansar ba ne, muhajirin suke wannan aiki.
Subhanallah. Subhanallah. Jafa'i.
Yani suna mai ma'alayen Annabi jafa'i, Bani Hashim.
Subhanallah.
Uthaymin me yake cewa? Ina fatan yan wasu nuna wannan.
Na'am.
Yake cewa dalilun ala anna jafa'a alil baiti kana mawjudan منذ hayatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗin haka.
Eh, Uthaymin ke fada. Yace wannan jafa'i tun manzon Allah na da rai ake yi, har wayo kuma ana yi.
Tun lokacin manzo ma. Sosai kam.
Wallahi khairu sharin kaje kana yawo kaga wai masjid Ibn Taymiyya, masjid wane ne kaza. Samu masallaci Masjid Ali ibn Abi Talib ko Masjid Fatima az-Zahra ko Masjid al-Hasan ko Masjid Hussein.
Yanzu zaka ji an ce na ce ɗan Shi'a.
Kaji magana.
Gaskiya.
Kaji kwan kuma ko Iran sun fara bashi kuɗi ne.
Kuma a haka an ce ana son Ahlul Bait, an ɗabbaka wancan magana na manzo.
An cewa ana son Ahlul Bait. Wani dan wata ban labari na yi mamaki. Akwai wani musabaka da yan salafiya za su suka taba za su yi na Kur'ani. Wani ya zo zai yi tarayya a cikin wannan musabaka, sunan shi Zainul Abidin.
Allah.
Babar yayi ba sai da ya sake sunan.
Subhanallah. Amma an ce ana son manzo kuma.
Gashi Ibn Taymiyya ke cewa sun kiyaye wasilcin Annabi. Kai da ka zo kake kare Banu Umayya.
Sunan jikan shi ma ba a so a samu.
Ba san asa. Kuskura ko shago kake da shi ka sa mai da shagon sunan Fatima, ka ji magana.
So
Wannan babin da muke fa mun gani ne.
gaskiya ne.
Yake cewa wannan jafa'i tun zamanin ma'aiki ake ma'alil bai su ake Yahudawa ke yi, musulmai ke musu wannan.
Yana sosai kam.
Shi ya ce wa zalika li anna al-hasada min taba'i al-bashar. Saboda hasada mai tabi'a ne na mutum.
Hassada ne kawai. Gaskiya ne.
Nan kake fahimtan am yahsaduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadl faqad ataina, su kenan ala Ibrahim su ne.
Ala ma atahumullahu min fadli. Na'am. Sosai kam.
Yace illa man asamahu Allahu azza wa jalla. Fakanu yahsuduna ala baiti rasulillah alayhi salatu wassalam. Su wane ne? Yahudawa, Nasara?
A'a.
La, wannan su ne musulmai kuma Quraishawa su suka kasance me suna ma'alayan Annabi hasada.
Sahih. Sosai. Saboda Allah ta'ala ya yi baiwa a wannan gida.
Yayi baiwa. Yace min qarabatin nabi, ya ce ala ma manna Allahu bihi alaihim min qarabatin nabi sallallahu alaihi wa alihi fayajfunahum wala yaqumuna bihaqqihim. Tun annabi na nan ba su haƙƙin su.
Na raye ma kawai. Na'am.
To ashe abin da muka shi'a muke fada kuma ya zo cikin littattafan yan wayan ma'ali sunna, abin da aka yi ma'alil bait in dai annabin na nan kenan.
Sosai kam. Gaskiya ne.
Kamar inda za mu zo, ya zo ya kai wani lokaci in suka su sabon suna zaune suna fira da an gaide cikin Banu Hashim sha haka kowa ya waiwaya.
Subhanallah.
Hal abin ya zo ya dame su, suka zo suka gaya ma ma'aiki ga abin da ake muna fa.
Ake musu. Na'am.
Sabili da yanzu kowanda suke yi, mu ma muna son Ahlul Bait, muna sa ma 'ya'yan mu Ahlul Bait, duka magana ne.
Ahlul Bait. Gaskiya ne.
In kuna son su yi aiki da zancen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kada ku kaddamar da maganan wani akan me?
Wani akan nasu. Na'am.
Akan nasu.
Sosai kam.
Kamar yadda baka da ra'ayi, baka da inci ka kaddamar da mai zancen wani akan Qur'ani, haka ma zancen Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alaihi.
Gaskiya ne.
Kamar yadda za mu zo mu yi bayani a cikin mai abin da wannan hadisi mai ya kunsa.
Gaskiya ne.
Wannan zancen mai Uthaymin kenan ya tabbatar cewa hasada.
Ya tabbatar.
To shin gano ka zo ka same shi da Allah wani wuri yake ce ba matsala.
Lallai kuma haka ne.
Eh, ba matsala.
Nan a faɗa kuma can ya zama abin
Eh, kwanakin bayan na ji kamar shekara 3 kenan da ya wuce suka ta ba da kuɗi suna tafiya duniya ana ta conference wadda a nuna ma musulmai ba matsala a tsakanin Ahlul Bait da wayansu sahabban. Mala akwai matsala. Misalinsa kenan.
Gaskiya ne.
Tun annabin na da rai ake musu jafa'i.
Gashi kuma a littattafansu.
Eh, taban. To na buga bayan annabi sai sa aka talayya da su bayan annabi.
Gaskiya. Subhanallah.
Ai hasadan tun zamanin annabin ne. Sai sa wani malami ke cewa dukkan abin da ya samu Ahlul Bait laifin na ma'aiki ne, saboda don ba shi ba.
Sosai kam.
Yani hasadan asali kansa ne.
Allah.
Ya Allah zai fidda wannan mutum ya zama shine mai cika makon annabawa.
Sannan abin kuma ya zo ya bi zuriyar nashi har ƙarshe.
Ya bi zuriyan Allah ya faddala su.
Suna tunanin da manzo ya tafi kawai shikenan.
Ya kamar inda suka ce inda suka ce abtar, Allah ya ce ya ba su jawabi.
Eh, shani aka huwal abtar, eh, na'am. Allah. Sannan kuma Ali ya zo iyayen nan nasu dai nan ma kuma ya abin nan.
Annabi mai yankakken baya. To A nan kake fahimta cewa su wayannan mutane dukkan faman da za su yi su shafa ma wannan gida Dauda da Allah ya sarkake wannan gida sun yi.
Eh. Wannan hasada.
Hasada. Kaga sai sa aka fara sa iyayen annabin wuta. To na gana iyayen Alin shi bin babu aula.
So lallai kam. Sosai.
In dai macen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamna mai a mahaifin ta haife sa, ta yi nakuda ta haife sa.
Ta haife sa. Na'am.
Namijin da annabi mai hasken annabi a sosonsa ya shiga wuta, kai ubanka zai shiga aljanna?
Allah ya biyo ta abin nan. Na'am. Ko kaɗan. Kowa ma ya shiga wutan kawai.
Kowa ma ya shiga wuta.
Gaskiya ne. Haba.
To dukkan muna fada ne rashin sanin annabi ne sallallahu alaihi wa sallam.
Gaskiya ne. Sallam.
Kuma da gangan suka yi ba su san annabin ba,
Gaskiya.
ko kuwa sun sani sun kibi, suka nuna ma al'umma annabin ai wani mutum ne haka.
Sun ƙi bi. Gaskiya ne.
Sai sa alin da ba su same shi da wani Dauda ba, saboda bai taba bautata ma gunki ba.
Bauta ma, eh, lallai kam.
Sai sa shi kawai ake ce mai karramallahu wajahu, bai da wani Dauda.
Karamallahu wajahahu, na'am.
Shi aka ce iyayensa sun shiga wuta, ubansa ya mutu kahuri, a dai samu wani Dauda a shafa masa.
Subhanallah. Subhanallah.
To wannan duka kullum muna wannan zance, wallahin al'umma ba su bar bata ma Annabi sallallahu alaihi wasallam rai ba, ba su bar cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su jiri yanayin da ya fi haka muni.
Alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Wannan babu shakka.
Gaskiya. Subhanallah.
Bayan haka da wannan za mu takaita wannan bagirai kenan da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi wannan zancen.
Jayyid. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Hal mun gani lokacin da baya da lafiya ma ya rarrafa ya zo masallaci ya yi wannan kashedi. Malam, wannan abin wasa ne.
Gaskiya. Ina. Ya nuna mahimmancin al'amarin.
Mutum da yake ciki taban yake cikin wannan zafi na ciwo, ga mutuwa ya kai kaba kausai na au adina, amma ya rarrafa ya zo ya ce ma al'umma Kur'ani da alayena, sannan daga baya ku ce wo kawai ya ce mu so su ne kawai haka.
Au adana, gaskiya.
To na soyayyan kuma gashi ma yana da rai ana kin su, ana musu jafa'i tun yana da rai.
Gaskiya.
To na soyayyan wannan suka gan shi ma ke na yi wannan zancen suna da alayensa jafa'i.
Gaskiya ne.
Ina ga ku yau da kuke surutu.
Gaskiya ne, kamar yadda kuke kawo a maganan ku cewa lallai in mu duba al'amarin ba a ma manzo adalci ba. Ka duba irin abubuwan maimaitawan da yi, amma sai ana nuna cewa ma ya bar duniyan ba tare da ya ayyana wani ba.
Ah, taban taban. Eh, ku bai ce komai ba, aka ya ce zan wuce, ku yi wa ku ba ku, eh, uwa ku ba kowa ya abin da ya ga dama.
Kawai ku zaɓi abin da ku abin nan kawai. A tare a wanda al'umma su zaɓa su ce shine kawai shikenan.
Shine ko da ƙarshe zai kai su cikin wannan yanayi da al'umma suke ciki.
Subhanallah.
Halin Shafi'u, kamar da na yi zan yi zance, za mu zo mu dawo cikin hadisin abin da ya kunsa.
Shi hadisi sakale. Na'am.
Hakikatan da nke ba sai kan wannan hadisi in ke duban hagunsa damansa.
Gaskiya.
In za mu shefi da wannan hadisi
Za a ɗau dogon lokaci.
mu yi zance kan huskoki daban-daban, don wannan hadisi yana dokan bahasi daban-daban.
Daban-daban.
Don cikin bahasin da za mu yi ne dukkan malamin da ya zance kan hadisi sakanin a cikin malumman sunna, mun yi mu kawo tarjaman shi da kalbuwan shi wurin mai malumman sunna, me suka fada kan wannan mutum, sabili da mu nuna ma al'umma cewa wayannan malumman da suka rawaito hadisi sakalai mutane ne mai masu wajaha, masu makami a duniyar mai Ahlus sunna wal jama'a.
Na'am. Gaskiya. Gaskiya ne. Sosai kam.
Wannan bahasi wannan kawai,
Wato hadisin bai biyo ta hannun kowa irin kowa a ce mutum adi haka.
a'a ahsan, wannan kawai muka doki wannan bahasin mu ce kowane wannan suka rawaito wannan hadisi za mu kawo tarjamansu mu yi bayaninsu, wannan kawai zai doke mu shekara ɗaya.
Na'am. Gaskiya ne.
Sa'an nan bayan haka in muka doko littattafan da suka rawaito hadisi thaqalain, muka doko su kan tarihi tun zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka fara mai rubutun hadisi, mu gangaro har wannan rana, shi ma zai doki lokaci.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Har yanzu da muke ci.
Gabasi daban-daban dai. Sa'an nan mu zo kan mazhaba, yani a mazhaban Maliki suwa suka rawaito wannan hadisi, Hambali suwa suka rawaito wannan hadisi, Shafi'i suwa suka rawaito wannan hadisi.
Ga wanda sun rawaito, na'am.
Kowa ya san me mazhabin shi an rawaito wannan hadisi.
Gaskiya ne.
To a tambaye ka me ka sani kan Ahlul Bait, wannan shi ma wani bahasi ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To dukan ga Yani in muka ce za mu yi bahasin su zai doki lokaci.
Za a ɗau dogon lokaci.
Wannan ma muka ce yanzu za mu takaita kai shi kuma za mu sake takaitawa ne.
Takaitawa akan takaitawa kenan.
A eh, sosai, in ba haka ba zai ci lokaci.
Gaskiya, gaskiya ne.
Saboda wannan hadisi, kamar yau yadda za mu yi zance, za mu yi zance kan sigogin wannan hadisi.
Jayyid.
Kuma duk yana nuna muna mai muhimmancin wannan hadisi.
Gaskiya.
Kamar yadda muka fata wancan saduwa da muka yi.
Na'am.
Wato mutum ka yi nazarin wannan hadisi, ka duba da sigogin da aka rawaito, sai ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ya tashi babin da yake fada sai dai Qur'ani alayina, Qur'ani alayina.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kamar yadda za mu fada, za mu yi zance kai insha Allah bayan na je an je hutu, sabili da na ga lokaci na hararan mu, kada mu shiga cikin wannan bahasi kuma.
Lallai kam. Na'am. Mun dawo. Eh, na'am. Na'am. To insha Allahu gafarta malam, muna godiya.
Eh.
Da fatan kuma masu kallo ma suna tare da mu a cikin wannan hadisi kuma a cikin ma'ana wannan bayani da malam ya ɗauko, kuma ya zamto za mu taƙaita a nan. Kamar yadda malam ya bayani cewa taƙaitawa za a yi dangane da su wurare da manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani dangane da shi wannan hadisi. Sannan kuma in mu dawo insha Allahu za mu shiga sabon bahasi wanda shine malam zai mana bayani dangane da shi abin da wannan hadisi ya ƙunsa. To insha Allahu sai mu ce masu kallon mu a kasance tare da mu.